Sana tabbata san ka ne garkuwata, da na kasa jure rashin ka saƙon ɗaya maganin damuwata. Dukkan nishaɗi na na tattara gunka har rayuwata. Ni kai nake yi wa bege annabi har cikin zuciyata. Wa zan bi in ga ka, ka kira ni raudarka. Zan bi duka hanyarka, ka tafi da ni. La ilaha illallah, Muhammadin Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Yarda ni muradina, ina san ki ummina. Nana Fatima Zahra ki aminta da ni. Allah nake roƙo, na taho da ɗan ƙoƙo, cikin masoya na annabin ka kasa da ni. Ni kai ne nake yi wa begena, wanda zuciya da ruhina suka gamsu kana raina, kai ne cikon ibada na. Annabin dai, annabin dai, annabin na na Fatima Zahra. Da salatin ka nake kwana, lazumin ka a bakina, lamunin ka nake nema cikin safiya har rana. Magana ta kai ne, farin ciki na kai ne, kwarjini na kai ne, garkuwa ta kai ne, annabi dafa'i na kai ne, jalabi na kai ne, taraki na kai ne, annabi na kai ne. In wani ya yabe ka daɗi nake ji, wanda ya taɓe ka haushi nake ji. Kaunar ka ta ratsa jini da hanji, dan Allah ka kira ni Madina zan je, muddin ka kira ni ruhi na zai ji. Komai na baka ya annabi na, ba minti ko saƙon ko awanni da za su riske ni bana tunaka. Ta sabata kanka ni bai rufe ba, ban san wani irin so nake ba. Ko an tambaye ni ban san kalar ba, ban san kalar ba. Basiru ma masa karɓi bege na. Annabi